Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tani Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan Haulat ta haihu, Dadi ya shigo ya duba ɗanta, ya ga jaririn, ya masa addu'o'i masu yawan gaske, shine kuma ya sanar da ita yana ta buga wayar yayan nata ta ƙi shiga, amma zuwa anjima zai ƙara yin trying. Misalin ƙarfe 11 na dare ne kowa ya watse aka bar Haulat tare da Lantana wadda za ta dinga kula da mai jegon da kuma jaririn nata. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara wanda Fatima Hussaini 'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Libaba Auta Ingawa suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Sai a lokacin Haulat ta samu damar iya yi wa ɗanta kallon tsaf. Tabbas kamar yadda kowa yake faɗi, yaron babansa ne sak. Komi nashi irin na Nabil ne. Haulat ta zuba wa yaron ido wanda ke ta baccinsa hankalinsa kwanci. Haka Haulat ta soma yi wa Allah godiya da ya azurta ta da kyakkyawan yaron da kowa ke sha'awarsa. Daga can gefenta wayar ta da ke ajiye ta soma ringin. Haulat ta miƙa hannu ta ɗauko wayar tana murmushi ta kara. Tana faɗin, "Hello baban boy, ina taya ka murna." Dariya yayi kafin ya ce, "Yanzu nan Daɗi ya kira ni ya mana albishir. Gaskiya lady, ban san irin farin cikin da nake ciki ba, don har kyauta sai da na yi wa Daɗi. Don wallahi da an sanar da ni tun ɗazu da babu abin da zai hana ni yau in sauka Najeriya. Amma insha Allah gobe a gida zan yi sallar Juma'a a gaban matata da bebi na." Dariya jin daɗi Haulat te kafin ta ce, "To sauran maganin da zaka yi da karɓa gobe fa, saurin me kake yi ne?" "Saurin zuwa in karɓi ajiyar ɗana da na bakin madam. Wallahi da sauran maganin zan taho na gobe, dan na gaya miki ni fa na warke." Haulat te dariya tare da faɗin, "To Allah ya amince yayana." Ya amsa da, "Amin amin madam. Dan Allah ki ɗan sa waya ki yanzu, ki ɗaukar mana hoton yaron da naki hoton, kina shayar mana da shi da ruwan madarar da yake jikinki. Ki ɗora mana su yanzu ta Instagram in gani." Haulat ta dariya sosai kafin ta ce, "Shikenan yayana, yanzu nan zan tura maka nan da minti 5. Thank you so much my dear." Nabil ya furta tare da sumbatar wayar sannan ya kashe. Murmushi kawai te tana kallon jaririn da ke kwance saman cinyar ta yana wutsul-wutsul da kafafuwa. Ta sa wayar tana ɗaukar shi hoton kamar yadda ya umarce ta. Washe gari tun da gari ya waye Haulat ta gaya wa Momi zuwan Nabil ɗin. Don haka Momi da kanta ta sa Lantana mai aikin su ta gyara mashi tsohon ɓangaren shi. Ita kuwa Haulat ta sa aka shirya mashi kulolin abinci da ta san ya fi so, don kuwa ƙarfe 12 suke sa ran durowar shi. Don haka kwalliya sosai Haulat ta, tamkar ba ita bace ta sha naƙuda jiya. Atamfa ce ta saka ɗingin riga da zani, wato irin zanin nan mai tattare-tattare a ƙasa. Ɗaya ne daga cikin kayan lefanta wanda bata saka ba. Ta yi kyau sosai. Abokanan makarantarta waɗanda suka zo ganin jariri sai zolayar ta suke yi. Ita dai dariya kawai ta don akwai waɗanda take ji ma nauyi a cikin falon. Karfe 12 daidai kuwa kamar yadda ya faɗi jirgin da ya biyo ya sauka. Daga nan direba ya ɗauko su zuwa gida. Mahmud sanye cikin baƙin yadi mai zanen layi-layi fari a jikinsa. Takalmin ƙafarsa ya dace da hular wadda ya ɗora a kan nasa. Farin gilashi ne sanye a idanuwansa ya ƙara kyau da haske, sai dai ya yi wata irin rama tamkar wanda ya yi fama da ciwon shekara da shekaru. Babu wanda zai kalle shi bai ce daga gadon asibiti ya taso ba. Yi wanka ya sa kaya. Haulat ta ƙare mashi kallo cikin sanyin jiki ta sadda kanta tare da amsa sallamar tashi cikin raunanniyar murya wadda ta alakanta sanyin jikin nata da tausayin shi da ya ziyarce ta. Idan bata manta ba, rabanta da ganin sa tun bayan sadakar ukun Anti Farida. Dan sai daga baya ne ta samu labarin ashe ciwo yayi, satinsa 3 a asibitin Jordan aka sallame shi. Sai kuwa ɗazu da safe da ya aiko aka karɓar mashi jariri ya gani ya mashi addu'a. Ya ba da 50,000 a kawo mata. Don haka a yanzu ne ta gan shi ya shigo. Don bata yi tunanin zai buƙaci ganin nata ba. Tunda har ya aiko aka kai mashi ɗansa ya gani. Haulat ta miƙe tsaye tana faɗin, "Sannu da zuwa ya Mahmud, ga kujera nan zauna don Allah." Mahmud ya girgiza kai sai da ya yi namijin ƙoƙari kafin ya iya furta, "Taso mu je, Daɗi na son ganin ki." Haula ta ɗan zuba mashi ido saboda yadda ta ji muryar tashi tamkar wanda ya ci kuka. Hakan ba ƙaramin kaɗa mata ciki yayi ba. Ta ce, "Lafiya dai ko?" Maimakon ya bata amsa kawai sai ta ji ya damƙo hannunta ya ja ta yana faɗin, "Mu je kawai." Gaban Haula da ya masifar faɗuwa ta kasa fizgewa daga riƙon da ya mata. Ballantana ta turje daga bin sa ɗin ba tare da ta san ina za su je, ballantana ta san abin da yake faruwa ba. Haka ta bi shi zare-zare har Sai da ta ga suna ƙoƙarin shiga ɓangaren Daddy ɗin, sannan ta yi ƙoƙarin zara hannunta daga cikin nashi. Bai kula ba ya sa kai ya shiga, ita kuma ta bi bayan shi. Suna shiga cikin falon ya juyo ya fita ya bar ta tana kallon manyan mutanen da ke cikin falon Daddy. Maza shida, mata biyu, a cikin su har da Daddy ɗin. Idan Haulat bata manta fuskokin mutanen ba, family ɗin su Daddy ne, don haka jikinta ya ƙara yin nauyi ta durƙusa a gaban su cikin girmamawa tana ƙoƙarin gaishe su. Daddy ya miƙe tsam ya iso inda take ya miƙar da ita tsaye. Suna haɗa ido gaban Haulat ya wata mummunar faɗuwa ganin hawaye na biyo kuncin Daddy ɗin. To me ke faruwa ne? Haulat ta yi wa kanta tambayar. A lokacin ne kuma ta ji muryar Daddy cikin dodon kunnuwanta yana cewa, "Haulat, ina so in hore ki da ki zamo mai haƙuri da ɗaukar ƙaddara akan dukkanin abin da Allah ya jarabce ki akan shi. Ki sani Allah bai barin wani dan wani ya ji daɗi." Muryar Daddy ya soma sarƙewa saboda kukan da ke neman ƙwace mashi, kawai sai ya sake ta yi waje yana sharar ƙwalla. Jikin Haulat ya sake yin sanyi gaba ɗaya la'asar. Ta bi Daddy ɗin da kallo har ya fice daga falon. Ta ji an dafa ta, ta juya a sanye tana ƙoƙarin wanda ya dafa ta ɗin. Idanuwanta suka ciko da hawaye. Mata ne guda biyu suka riƙo ta suka zaunar da ita, ɗaya bayan ɗaya suka dinga zuba mata nasiha. Ina daga ƙarshe ɗaya daga cikin mazan da ke wurin ya rufe maganar da faɗin, "Ki yi haƙuri Haulat, Nabil dai Allah ya karɓi abinsa sakamakon hatsarin motar da ya rutsa da shi, shi da direba akan hanyar ta zuwa gidan nan. Su duka biyun ba su haura ba." Iya nan kawai Haulat ta iya ji, daga nan sai dai ta buɗe ido ta ganta kwance akan gadon asibiti. An ɗaura mata ruwa ana ƙara mata. Momi kuwa tana zaune a gefenta sanye da hijab da ɗan ƙaramin tasbi tana ja, hannunta kuma rungume da jaririn Haulat ɗin. Muhammad na tsaye gaban likitan da ke 'yan rubuce-rubuce a jikin fayil. Ganin Haulat ɗin ta buɗe idanuwanta ya sa Muhammad saurin matsa wurin gadon yana faɗin, "Alhamdulillah, likita ta farka." Cikin sauri likitan ya rufe fayil ɗin tare da Momi suka nufi wurin Haulat ɗin, inda Momi ke kiran sunan Haulat ɗin. Likitan ne ya tsaida Momi daga maganar da take. Ya sa hannu ya taɓa goshin Haulat ɗin, sannan ya taɓa ƙasan cikinta, daga nan ya kira sunanta. Da ƙyar Haulat ta iya buɗe baki tana ƙoƙarin amsa, amma bakin nata ya yi mata nauyi kamar dutse. Likitan ya nuna wa Mahmud ruwan wata allura ya miƙo mashi, ya sa sirinji ya ja ruwan sannan ya yi mata allurar a hannu. Da kanshi ya taimaka mata ta tashi zaune ya ƙara mata filo. Sannan ya cire mata ƙarin ruwan ya sa Mahmud ya karɓi jaririn hannun Momi, ita kuma ta taimaka wa Haulat ɗin ta shiga toilet ta wanke bakinta, sannan Momi ta kamo ta ta zauna a kan gadon. Ya kara mata filo a bayanta ta jingina, sannan ya sanya Momi ta haɗa mata ruwan ti. Shi da kanshi ya zauna zai suma bata, ya ga ta kifa kai a saman gwiwarta ta suma rusa kuka mai ɗaga hankali. Momi da likitan suka nufe ta. Momi ta ɗago mata kai tana kiran sunanta. Likitan ke tambayar ta, "Lafiyar ki Haulat, me ke damun ki, ko wani abu ne ke maki ciwo?" Haulat ta tsaya da idanuwanta tana kallon su cikin kuka ta soma faɗin, "Gani nake kamar mafarki nake. Dan Allah ku gaya mani, wai da gaskiya Nabil ya?" Momi ta dafa kafaɗar ta cikin lallashi ta soma faɗin, "Haulat, sai dai haƙuri, wanda ya fi musan Nabil ya karɓi abinsa. Yau kwanan ki 4 a nan ba tare da kin san inda kanki yake ba. Dan Allah ki sa zuciyarki haƙuri, kada ki ɗaga wa kanki hankali saboda ciwon da ke ƙoƙarin kama ki." Haulat ta rintsa idanuwa, wasu irin hawaye masu zafi suka ci gaba da biyo kuncinta. Jaririn da ke hannun Muhammad ya soma kuka, don haka ya matsa kusa da ita ya ɗora mata shi a jikinta, sannan ya juya ya fice da sauri. Likitan da Momi kuma suka shiga lallashinta har sai da ta gaji da ban bakin su ta daina kukan. Sannan Momi ta bata ruwan ti, da ƙyar ta ɗan kurɓa kaɗan, sannan ta sha magani ta koma ta kwanta ta bar Momi da rarrigar bebi. Ranar Laraba ita ce ranar sunan ɗan Haulat, a lokacin kuma kwanan ta 2 kwance a gadon asibiti tana fama da kanta. Don haka ba a samu damar gudanar da wani shagalin bikin suna ba, illa yankan da aka yi wa yaron na raguna guda uku wanda Mahmud ya kawo aka yanka wa yaron ya ci sunan mahaifinsa Nabil, wanda ake kira da Khalifa. A ranar ma haka Haulat ta wuna asibiti tana faman kuka, ita kanta Momi da ke ƙarfin halin ɓoye damuwarta a zuciya, sai ga ciwon zuciyarta ya fallasa asirin damuwarta. Ita kanta sai da likita ya bata gado ta kwana ɗaya a asibiti. Bayan suna da kwana 2 likitan ya sallame su daga asibiti suka tattara suka dawo gida, inda Haulat ta soma zaman takaba. Rayuwa kenan, idan yau mu ne gobe ba mu ba ne ba, haka dama al'amarin Ubangiji yake. Haulat ta gama zaman takabar ta lafiya, daga baya kuma ta koma makaranta inda take barin Khalifa a gida wurin Momi da mai aiki wadda suke kira da Anta Hauwa.
A kwana a tashi babu wuya wurin Ubangiji, sai ga Haulat har ta yaya Khalifa a lokacin da ya cika shekara 2 daidai. Dan tun yana da shekara 1.5 Haulat ta so ta yaye shi, tunda babu inda bai zuwa da ƙafafuwansa. Ga surutun tsiya dan ma bakin nashi bai fita. Amma Momi ta hana ta yaye shi har sai da ya cika shekara 2 daidai. Haulat kam a yanzu bata da wata damuwa illa ta rashin mijinta, amma baya ga wannan bata da sauran damuwa, don ko babu abin da ta nema ta rasa a duniyan nan. Haka ɗanta, wanda wani lokacin har damuwa take yi da irin soyayyar da kakannin nasa suke nuna mashi kamar su haɗiye shi. Don haka take jin tsoron sangarcewar yaron, don kuwa shagwaɓa da gatan da aka nuna mashi sun yi yawa a ganinta. Domin irin yadda ya shaƙu da kakannin nasa, ko Haulat ɗin bai shaƙu da ita ba irin haka. Don ko tana gida da wuya ya iya zaman awa guda a wurin ta, kullum yana jikin Daɗi, idan kuwa Daɗi bai nan to yana jikin Momi ko kuma mai rainonsa. Idan kuma Mahmud yana gari to kakarsa fa ta yanke saƙa, don bai yadda da kowa sai shi, duk inda za shi yana gefen motar shi, idan kuma sun dawo yana ɓangaren shi. Haka duk ranar da zai koma sai dai da dabara ake raba su. Ɓangaren siye-siye kuwa wannan kam sai da ta dinga ba da haƙuri tana roƙon Daɗi da su rage sayayya, amma kamar ma ƙara ziga shi take, musamman Daɗi da idan ya tashi sayayyarsa na kayan ƙwalama ne ko na sawa ko wasan yara. Kai haka dai suke jido kayayyaki kamar za su buɗe ƙaramar tireda. Sau da yawa idan Momi na kallon Khalifa takan tsinci kanta da mai zubar da hawaye tare da nadamar irin abubuwan da ta dinga yi a baya. Wani lokaci ma har takan kira kanta da ita ce silar rasuwar Nabil, tunda ta sanadin neman maganin ciwon da ta jawo mashi Allah ya ɗauki ransa ya nuna mata ishara. Lokacin da Haula ta ji wannan labarin na abin da Momi ta yi ɗin, ita ma kanta kuka take yi. Daga baya kuma ta koma tana lallashinta Momi ɗin akan ta kwantar da hankalinta, Allah yana son bayansa masu yawan tuba. Amma duk da haka har yau Momi ta kasa cire Nabil a ranta, duk da kuwa Khalifa yana rage mata damuwar rashin ɗan nata. Amma daga rasuwar Nabil ɗin zuwa yanzu ta kwanta asibiti ya kau sau 4 saboda ciwon zuciyar da ya addabe ta, wanda likita ya tabbatar mata damuwa ce, kuma idan bata rage yawan damuwar ba da tunani jininta na gab da hawa. Wannan ne ya tilasta wa Daɗi yin tsaye wurin karɓo mata rubutun dangana, har sai da ya tabbatar ta fara dangana ta fawwala wa Allah komi, sannan ya haƙura ya ƙyale ta haka nan. Ranar wata Litinin da yamma, Haulat na kan hanyar dawowarta daga makaranta, kasancewar tana da aji ƙarfe 4 zuwa 6 daidai Sardauna, mota ta tsaya mata. Tunda take mota bata taɓa lalace mata akan hanya ba sai yau. Haulat ta fito daga motar ta rasa abin da ya kamata ta yi a lokacin. Don haka sai ta ja ta tsaya a jikin motar ta ciro wayarta daga jiki ta soma laliban lambar direban gidan. Ta sa'a kuwa ta shiga, sai dai matsalar ya je ɗauko Momi daga unguwa, amma idan ya ɗauko ta daga can zai biyo ya taho da ita. Haka Haulat ta kashe wayar tana ta faman kallon titi cike da damuwa. Gashi magariba ta kawo jiki, ga hanyar dama can ba wadatar jama'a gare ta ba. Ballantana yanda yamma ta. Haulat ta ja tsaki ya fi karo uku. Tana nan tsaye tana faman kallon titi, wata sabuwar mota dunkulalliya ƙirar jib baƙa wuluk mai baƙin gilas ta gitta ta wuce. Haka kawai Haulat ta samu kanta da raka motar da idanuwanta, don motar ta ɗauki hankalinta ba kaɗan ba. Da mamakinta ta ga motar ta soma dawowa baya sannu a hankali har ta iso daidai inda Haulat ɗin take tsaye. Ta ja ta tsaya. Sannu a hankali aka soma sauke gilas ɗin, inda idanuwan Haulat suka sauka akan matuƙin motar. Babban mutum ne magidanci mai kimanin shekara 45 a duniya. Haulat ta ɗauke kanta tare da amsa sallamar da yake mata a zuciya. Bai damu ba ya ɗora da faɗin, "Dan Allah ko zan iya sanin dalilin tsayuwarki a nan?" Haulat ta ƙara juyawa ta mashi kallon sama da ƙasa, sai dai babu halin ke mashi rashin kunya don ko babu komi ya kusa haihuwarta. Don haka murya a shaƙe ta furta, "Mota ta ce ta lalace." Ya buɗe motar shi ya fito yana faɗin, "Ayya Allah sarki, bari na ɗan duba miki na gani." Bata tanka ba har ya fito. Bai da tsayi sosai kamar yadda bai da sakakken jiki, amma yana da ƙiba da kuma wadatar tumbi. Haka a fuskar shi bai da muni, don a kallo ɗaya ma zaka iya kiran shi da kyakkyawa. Haula ta buɗe mashi gaban motar, ya soma duba mata motar tsawon lokaci har aka soma kiran magriba, amma motar bata tashi ba. Don haka ya miƙe yana kallon Haula ɗin tare da faɗin, "Gaskiya motar nan ba za ta tashi ba, da alama sai ta ga bakaniki. Gashi ana ta kiran sallah, idan har ban takura maki ba ki haƙuri na rage maki hanya."
Idan da hali na turo bakanike ya zo ya duba maki motar. Haula ta ɗan kalle shi, fuskar ta babu yabo ba fallasa, ta girgiza kai tare da faɗin, "Ka yi haƙuri, ni bana hawa motar wanda ban sani ba, balle kuma irin motar ka mai baƙin gilas." Murmushi yana kallon ta sosai kafin ya ce, "Kin burge ni sosai, amma ki kalle ni sosai, ban yi kama da irin mutanen da kike tsammani ba. Na sa baƙin gilas a motata ne don kare rana da kuma mutane, saboda ni ɗin mutum ne mai mutane. Kin san ɗan siyasa da mutane sai haƙuri. Don haka sunana Barista Bashir." Haula ta girgiza kai tare da faɗin, "Na yadda da kai, amma ka yi haƙuri, da gaske nake bana hawan motarka." "Na yadda da ke, kuma haka ake so ga duk wata macen da take da kamun kai. Wallahi har ƙara jin ƙaunar ƙulla alaƙa da ke na yi. Don haka idan dai kin yadda da Allah ɗaya ne, ki yadda in kai ki gida. Dan ba mutuncin ki ba ne a riƙa wucewa ana ganin ki tsaye a wurin nan a daidai irin wannan lokacin." Haula ta ɗan yi jim tamkar mai nazari kafin ta kaɗa kai, ta sa makulli ta kulle motar ta tare da faɗin, "Muje." "Na gode," ya furta tare da zagayawa da sauri ya buɗe mata motar ta shiga, sannan shi kuma ya zauna mazaunin direba ya rufe ya ja suka tafi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu.